بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna muku lale da marhaba da haɗuwarmu da ku a wannan bigire mai albarka, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a Bauchi, a yau 20 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijira, 21 kenan ga watan Afrilu, shekara 2022 a ƙidayar miladiya. Tafsirin Alƙur'ani mai girma muke yi daga cikin Suratul Bakara, wanda muka yi karatu zuwa aya ta 25. Yau da yardar Allah za mu ɗora daga aya ta 26. Muna masu roƙon Allah ya mana katari da dacewa, mu karanta daidai, mu fahimta a daidai, mu kuma yi aiki da daidai, ya kuma ba mu albarkar wannan wata, musamman kuma ba mu albarkar waɗannan kwanaki da yanzu muka fara shiga da rekunsu na allayalil ashir, da reku 10 na ƙarshen watan Ramadan, waɗanda babu yasu a cikin dareku na shekara gaba ɗaya. A cikin waɗannan dareku ne akwai wani dare da Allah ya wa kirari da cewa Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Shi kaɗansa ya fi, ba yana daidai da ba, wata 1000 waɗanda babu irin daren a cikinsu. Dare ne mai albarka wanda a ciki Allah ya fara saukar da Alƙur'ani, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, kuma wanda a cikinsa Allah ya sa aka ɗauko Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz aka sauko da shi zuwa saman duniya a cikin Baitul Izza, wanda mala'iku suka yi wannan aiki. Mala'ika Jibrilu ya ɗauko shi, yana tafintansa, yana shiftarsa wa waɗansu mala'iku na musamman waɗanda ake ce musu safara kiramin barara, su suka rubuce Alƙur'ani tsaf. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rinka karɓa daga lokaci zuwa lokaci, yanki bayan yanki, sura bayan sura, aya bayan aya, hal Alƙur'ani ya cika. Yanzu gashi a gabanmu muna karantawa. A irin wannan dare muke tunawa da wannan Alƙur'ani yanda aka faro shi. Yau gashi ya yi shekara dubu da ɗaruruwa ba tare da an samu canji a ciki na ƙari ko ragi ko kuma wato samar masa cikas akan ya kai inda Allah ya nufa zai kai ba. Tun lokacin da Allah ya saukar da shi, ya yi alkawarin kare shi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ya yi alkawarin barin abin da yake ciki ba zai canja ba, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Haka irin wannan dare muke tunawa da wannan littafi mai albarka da muke karantawa, muke kuma neman albarkar Allah ta shafe mu, albarkar wannan littafi. Allah ka albarkace mu da albarkar Alƙur'ani. Karanta mana Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Na'am. Na'am.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allah la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha mathala yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa alfasiqin alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Allah ya ce, hakika Allah baya jin kunyar buga misali, ko ma wani irin misali ne, ko min ƙanƙantar misalin kuma ko ƙaƙa misalin yake, ba'udatan fama fauqaha, ko da wannan misalin na sauro ne balle abin da ya sama da haka. Fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. To amma waɗanda suka yi imani idan suka ji irin wannan misali suna sanin cewa wannan gaskiya ne daga ubangijinsu. Wa amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa yaquluna, su cewa suke yi, ma za arada Allahu bi hadha mathala, me Allah yake nufi kuma da irin wannan misali? Yudillu bihi kathiran, Allah ya ce irin wannan misali da shi Allah yake batar da da yawa cikin mutane, wa yahdi bihi kathira, kuma da irinsa Allah yake shiryar da da yawa daga cikin mutane. Sai dai wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, ba kowa ne yake batar da su da irin wannan misali ba sai dai mutane fasikai. Irin waɗannan mutane da wannan misali ke batar da su, su ne irin waɗanda alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqi, waɗanda suke wato yanke alkawarin Allah, suke karya alkawarin Allah bayan sun kulla shi, suke tauyewa, suke tozartawa, kuma wato suke ƙin cikawa ko su warware shi bayan an kulla, suke warware alkawarin Allah bayan an kulla. Yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, kuma suke yanke abin da Allah ya yi umarnin a sadar da shi, wa yufsiduna fil ard, kuma suna barna a bayan ƙasa. Ula'ika humul khasirun, irin waɗannan su ne taɓaɓɓu, su ne hasararru. Yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayoyin nan da aka buga misali a cikinsu dangane da munafukai, mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim, da misalin auka sayyibin minas sama fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq, sai munafukai suka riƙa cewa ma za arada Allahu bi hadha mathala, yanzu da mu Allah yake wannan wani irin misali ne? Shine Allah ya ce inna Allah la yastahyi an yadriba mathalan ma, Allah baya jin kunyar ya buga misali kowane iri ne. Wannan shine taujihin wasu malamai, suka ce da munafukai ake yi, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna madha arada Allahu bihadha mathala. Alladhina fi qulubihim marad, kun san su ne munafukai, to za su rinka cewa madha arada Allahu bihadha mathala, kamar yadda Allah ya faɗa a can ƙasan Alƙur'ani cikin wato Suratul Muddathir. To sai aka ce da munafukan ake yi, su ne masu cewa mai Allah ke nufi da wannan misali, ya zai misali da ruwan sama?
Ya zai misali da wutan da aka kunna kuma wutar ta mutu? Wannan wani irin misali ne? Me Allah ke nufi da wannan irin misali? An fahimta? Sai zama da munafukai ake yi. Waɗansu suka ce a'a, ba munafukai ba dai, kafirai dai na Makka, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya buga waɗansu misalai da ƙuda, ya zo ya buga misali da gidan gizo-gizo, sai suke cewa a'a, wannan wani irin misali ne, gidan gizo-gizo kuma me a ciki? Wannan maganar Ibnu Kathir ya ce tana da rauni, domin wannan suran madaniya ce. Bayan da za ka yi ka ɗauko maganar su sun yi tun a Makka, amma sai a Madina za a ba su amsa. Waɗansu suka ce a'a, kafirai gaba ɗayansu, da su da munafukan gaba ɗaya ka haɗa, ba za ka ce kafirai kaɗai na Ƙuraishawa ba, ba za ka ce munafukai zalla ba, ko ma wane ne wanda ko dai yake da ciwon kafirci ko yake da ciwon munafunci, su ne waɗanda idan Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali za su rinƙa neman yin isgili da wannan misalin, ko suna neman tuhuma, ko suna neman wato titsiye wa Allah akan ya zai yi wannan irin misali. An fahimta ko? To wannan shine magana da tafi rinjaye, kamar yadda Ibnu Kathir ya ce ka bar ta'amma ne, saboda Allah Maɗaukakin sarki cewa ya yi inna Allah la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu, kaga masu imani gaba ɗaya ya faɗa, wa amma alladhina kafaru fa yaquluna, kafirai wani irin kafirci, ko kafirci na munafunci ko kafirci na asali tsantsa, duk dai za su rinka cewa ma za arada Allahu bi hadha mathala, kamar yadda muka karanta a cikin waccan aya ta cikin suratul Muddathir, wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitab wa yazdada alladhina amanu imana wa la yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minun. Su masu imani da waɗanda aka ba wa littafi suka yarda suna tsaya da imaninsu, da musulmi na wannan zamani, su ba za su yi tababa ko kokonto ba idan sun ji irin wannan misali. Amma kafirai da munafukai, waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun wal kafirun, da munafukai da kafirai su kuma zaka ji suna cewa ma za arada Allahu bi hadha mathala, me Allah yake nufi da irin wannan misali? To a nan sai Allah ya ce yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira, can kuma sai ya ce kadhalika yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. To kaga duk magana guda ɗaya ce, don haka da kafirai da munafukai duk sun shiga ciki, su ne waɗanda suke cewa me Allah yake nufi da irin wannan misali. To shine Allah ya ce irin wannan misali Allah yana yi ne saboda manufa guda biyu. Manufa ta farko ita ce ɓatattu su ɓata da shi. Dama Allah ya ce a bar su a cikin ɓatar su, Allah zai bar su a cikin ɓatar kuma ya ƙara dulmuyar da su. Idan su munafukai ne, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahu, zai ƙara tura su, ya ƙara jan su, ya ƙara ingiza su. An fahimta ko? Su ci gaba da shiga ciki, a haɗa su da shaiɗanu. Alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirin ta'uzzuhum azza, to sai ta ƙara ingiza su, sai su ta ƙarawa. To shine ma'anar yudillu bihi kathira. Idan kuma kafirai ne, dama su riga batar tana shiga, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. To sai Allah ya hana su, ba za su iya jin shiriya ba, sai su zama summun bukumun umyun fahum la yarji'un. To kaga yudillu bihi kathira, ai mutane da yawa sun bata. Duk wanda idan Allah ya buga misali zai yi titsiye, yayi gatse, yayi ba'a, yana cewa wannan wani irin misali ne, me kuma cikin Qur'ani ba fasaha ba kaza. Allah ya haka ne saboda shi ya ƙara bata. An fahimta ko? To amma kuma waɗanda suka yi imani kuma yahdi bihi kathiran, da yawa daga cikin sai su ƙara shiriya. Yanzu kai idan ka je an buga misali sai ka ji ka nutsu kana so ka ji. Ana fara za a buga misali sai ka kai kanka, ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la, ya ku mutane ga misali za a buga, ku tsaya ku ji. Sai ga ka tsaya kana ji. Sannan in baka gane ba kana ta damuwa me ke ciki, kana ji sai ƙara maka imani. Lokacin da muka yi bayanin mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada naran, Da shi da auka sayyibin minas sama, da kana ji ana karantawa amma ta yiwu ba dole ka gane me ake nufi ba. Kana ganewa sai ka ji ya ƙara maka sakankancewa, ya ƙara maka jin daɗin Alƙur'ani, ya ƙara maka girmama Allah da kuma irin misalansa, kuma ya sa ka gane akwai fasaha cikakkiya wadda duk iya fassara ka ba za ka ƙure ma'anarta ba. To wannan shine wa yahdi bihi kathira. Da yawa kuma da wannan misalin Allah yake shiryar da su, sai dai wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Ba kowa ba ne Allah ke batar da shi da irin wannan misali, sai dai alfasiqun. Alfasiqun shine alkharijuna ani ta'a, waɗanda suka fita daga da'a wa Allah. Alfusuqu a nan ana nufi alkufr, don fasikanci yakan zo da ma'anan kafirci, yakan zo da ma'anan laifi wanda yake ba kafirci ba. Idan ya zo da ma'anar kafirci, to shine ma'anar fasikanci na fita daga da'a wa Allah kwata-kwata, kamar irin kafircin Iblis. Allah ne ya ce masa yayi, sai ce shi ba zai yi ba. Kaga ba ya ce ya kafircewa Allah ba ne, amma Allah ya ce kai kai kuma ka ƙi, ai kaga ka fita daga da'a ne, to wannan ma kafirci ne. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni, me yayi? Fa fasaqa an amri rabbih. Wannan fasikanci Allah ya ce ya ƙi yayi umarnin Ubangiji, kharaja an ta'ati amri rabbih, ya fita daga da'awa da biyayya ga umarnin Ubangiji. Sai Allah madaukakin sarki ya faɗa a wani wuri kuma illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kaga ba wai fasikanci zalla na wanda bai kai kafirci ba ne. To haka kuma Allah madaukakin sarki yake faɗa cikin suratul Sajada cewa ranar kiyama za a kasu kashi biyu, akwai muminai, akwai kuma fasikai. Fasikan da yake nufi a nan yana nufi kafirai. Wa amma alladhina fasaqu fa ma'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Kaga duk wanda zai tadawwama a cikin wuta ba zai taɓa fita ba sai dai kafiri. To wannan ma'anansa wa amma alladhina fasaqu, ma'anansa wa amma alladhina kafaru. Kaga fasikanci da ma'anan kafirci, don haka shine a nan. Kamar yadda fasikanci kuma yakan zo da ma'anan ba kafirci ba, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa dangane da muminai: ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa'lamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin inna Allaha habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra. Me kenan? Kafirci. Wal fusuqa, sako, wal isyan, da ƙananan laifi. Kaga duk sai aka jera su a nan, ya nuna cewa al-kufr a nan ba shine al-fusuqa ba. Don haka kafirci idan ya zo a inda, in fasikanci ya zo a inda ake nufin kafirci, to ana nufin kafirci ne na fita a musulunci, ba fasikanci irin na laifi wanda musulmi zai aikata ba. Ina fata an fahimta. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, ba kowa yake batarwa ba sai fasikai. A cikin Allah ce inna Allah la yastahyi, Allah baya jin kyama, baya jin tsoro, bi ma'ana inna Allah la yastankifu, inna Allah la yakhsha, inna Allah la yashma'izzu. Allah baya jin wai ya ji wani ɗarɗar in zai buga misali sai yana nuna suwaye za su ji suwaye, a ba ruwan Allah da wannan. An fahimta ko? Kuma Allah ya ce an yadriba mathalan ma, wannan ma ɗin wato ma'ananta tana zuwa ne littaqlil wa tahqir, a nuna ɗan abu ɗan ƙarami. An gane? Don haka ba wai ma ba'udatan ba ne, a inna Allah la yadrib, la yastahi an yadriba mathalan ma, Allah baya jin kunyan ya buga misali komi kankantarsa, sai ce ba'udatan fa ma fawqaha. Irin wannan misalin, misalin sauro ne ko sama da haka. Ai kowa san menene sauro ko? To shine Allah ya ce daga shi ko sama da haka, fa ma fawqaha, ko ya zama ala zahirihi, ma'anansa abin da yake ko daga sauro ko yayi sama. Kaga Allah ya buga misali da kuda ne a can. An gane ko? Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa at-talib wal matlub. Kaga wannan misali Allah buga da kuda, ai da kuda da sauro wanne yafi girma? To sai Allah ya ce a nan sauro fa ma fauka ko sama da haka, don a can yayi kuda ya iya yi da sauro ma. Mafi ƙarancin abin da Allah ya misali da shi kenan Alqur'ani shine sauro.
To sai suka ce fama fauqaha a zahirinsa yana nufi ko sauro ko abin da yake sama da sauron, don Allah ya misali da abubuwa da yawa waɗanda suke sama da sauro. Wasu kuma suka ce a'a, ma'anarsa shine Allah baya jin kunyar yin misali da sauro balle abin da ya ƙasa da haka. Fama fauqaha yana nufi fama dunaha. An fahimta ko? Saboda idan Allah ya ce ma misali komi kankantansa sai ya ce ba'udatan, to ai ƙasa ya kamata a ƙara yi ba sama ba, tunda ya ce kaɗan. In ya faɗi sauro sai wani ya ce to ai akwai abu ƙasa da sauro. An fahimta ko? Sai suka ce a larabci ana samun irin wannan ta yanda za a faɗi abu, amma kuma idan aka zo sai a faɗi na ƙasa da shi, ba wai ana nufin wato abin nan, ba wai ana nufi wannan abin shine mafi ƙanƙanta ba, akwai wani abin ma da yake ƙasa da shi. Kuma sai a yi amfani da kalmar fauƙa da ya ce fama fauƙa ba, sai ya ce fama dunaha ba. A misali akan wannan shine a ce wato a ce fulanun bakhil, wane marowaci ne, sai wani ya ce fauƙa zalika, ai ya mafi haka, yana nufi ya ƙasa da haka kenan. An gane ko? In an ce fulanun qawi, a'a ba shi ba, ana nufin ƙasa kenan wajen ƙasƙanci, a ce fulanun bakhil ko fulanun la'im, a ce wani ai haƙir wulaƙantacce ne, sai wani ya ce bal huwa fauqa zalika. An gane? Ai shi yana ma sama da haka. Sama yake nufi ko ƙasa? Ƙasa. To ana shine ma'anan fama fauqaha, ko ƙasa da sauran. Kaji alƙur'ani kenan. An fahimta ko? To shi yasa misalan da Allah yake bugawa a cikin alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki baya bambantawa. Shin wannan misali za ku ji daɗinsa ba za ku ji daɗinsa ba, masu imani zai musu, ko ku ba zai muku, Allah ba zai fasa ba. Shi yasa Allah cikin alƙur'ani ya yi misalai kala kala. Ya buga misali da mu ɗan adam, ya buga misali da dabbobi har da ƙwari, ya buga misali kuma da abubuwa da muke aikatawa. Ga kawo ayan misali da ɗan adam. Daraba Allahu mathalan rajulan.
ضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه.
Wannan da ka fara wa daraba Allahu ne.
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟
Wannan mutum biyu ne, ka kawo na mutum ɗaya.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya albarka. Sai misali akan mutane gaba ɗaya. Daraba lakum mathalan min anfusikum.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Sai misali akan ƙwari. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب.
Saura gidan gizo-gizo.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Yayi. To sai misali kuma da Allah maɗaukin sarki ke bugawa, ba akan mutum ba, ba akan wata halitta ba, sai dai akan aikace-aikacen mutane, musamman ayyuka masu kyau da kuma marasa kyau, kamar kalmomin da muke faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali akan maganar da muke yi. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت، كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Na'am.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها، ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها، اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Allah ya maka albarka. Waɗannan misalai kenan. Abinda Allah ya cika na ƙarshe shine misali da kalmar shahada, kalimatin tayyiba ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis sama. To kaga Allah yana buga misali da abin da yake so. Akwai irin su da yawa a cikin Alƙur'ani. To su waɗanda suka yi imani suna jin wannan sai ya ƙara musu imani. Waɗanda ba su yi imani ba, in sun ji irin wannan sai su riƙa ba'a, shine suna cewa ma za arada Allahu bi hadha mathalan, me Allah yake nufi da irin wannan misali? Ba wai suna tambaya ne fa istifham suna son sani ba, a'a, wannan wani irin misali ne, faɗa ne suke yi na ba'a da kuma tsokana da kuma nuna kamar wato misali ne da bai da amfani. To shine Allah ya ce da haka suke bata, kamar yadda ya faɗa a can sura, ya ce kazalika yudhillu Allahu man yasha. Da irin wannan abin da kaga suna yi din, da haka Allah ke batar da wasu. Sai kawo misalin saboda su su ƙara bata, domin Allah ya san za su faɗi mummuna, to mummunan za su yi ta faɗa, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kama su da abin da suka faɗa mummuna. To shine Allah ya ce ma yudhillu bihi illa al-fasiqin alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqi, sune waɗanda suke warware alƙawarin Allah bayan an ƙulla shi. Wanda suke warware alkawarin Allah, wasu suka ce alkawarin Allah wanda Allah ya yi da dukkan duniya, duk wanda ya ƙi bauta wa Allah a wannan duniya, duk wanda Allah ya ce a yi nan ya yi can, duk wanda ya ce ba ruwansa da Allah, Allah ba zai sa masa baki ba a al'amuransa na gudanar da duniya, Allah ba zai sa baki ba a harkokinsu na siyasa, Allah ba zai sa baki ba a harkokin tattalin arziki, Allah ba zai sa baki ba a harkoki na zamantakewa da harkoki na tsaro. Kawai ɗan adam ya tsara wa kansa rayuwarsa kuma ya rayuwarsa yadda ya ga dama. To waɗannan sun warware alkawarin da ke tsakaninsu da Allah. Wannan duniyar baka nan Allah ya yi ta, kai ma baka nan lokacin da Allah ya yi ka. Ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Baka nan Allah ya yi duniyarsa, kuma baka nan Allah ya yi ka kai ma. Kawai sai ka ganka ga ka a cikin duniyar. To kafin ka zo Allah ya ɗauki alkawari da kai cewa wannan duniyar akwai manual ɗin gudanar da ita, shi ne kuma zai bayar tun da shi ne mai ita, shi ne mai kai da ya kawo ka. To duk ɗan adam ɗin da ya ce ya kangare, to ya warware wannan alkawarin ne tsakaninsa da Allah. Wani alkawari ne? Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya ce ya ɗauki alkawari wa mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi haka ne yayin da Allah Daga cikin tsatson Annabi Adamu ya ciro bil Adama gaba ɗaya, sai tara su a farfajiya guda. Shine Allah ya ɗauki alkawari da su, ya ce zan kawo ku duniya ku rayu, zan kuma sa ku ku zama rayayyu, amma in kun je wa za ku bautawa? Suka ce kai mana. Alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Suka ce ƙwarai kai ne Ubangijinmu. Idan kun je wa za ku bauta? Kai za mu bautawa. To shine Allah ya ce ku ɗauki alkawari, suka ce shahidna, mun ɗauki alkawari. Shine Allah ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafil, kar fa ku zo ranar kiyama ku ce mun ba mu san da wannan ba. To haka Allah ya yi da mu sai muka shigo. To duk wanda ya ce shi ba zai bauta wa Allah ba, ko zai bauta wa Allah amma ta irin yadda shi ya so ba irin yadda Allah ya so ba, to wannan ya warware alkawarin da ke tsakaninsa da Allah. Shine yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi. An fahimta? Ko kuma ya zama yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi ana nufi Ahlul kitabi ne. Su ne Allah ya alkawari da su cewa idan annabi ya zo musu a bayan annabawansu, Yahudawa da suke bin littafin Annabi Musa, Nasara da suke bin shari'ar Annabi Isa, to Allah ya alkawari da su a cikin littattafansu cewa idan annabi ya zo daga bayansu za su yi imani da shi kuma za su taimake shi. An fahimta? Kuma sun san da haka tun kafin annabin ya zo, sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yan da suka haifa. Shi tun ba su gan shi ba suka san shi kamar yadda suka san 'ya'yan da suka haifa suke gani. An fahimta ko? Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san shi kamar yadda suke sanin ƴaƴayensu. Amma daga baya da ya zo, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, abin da suka sanin nan da ya zo kuma sai suka kafirce masa. Wannan shine warware alkawarin da ke tsakaninsu da Allah. Don a cikin littafin su, wato alam yu'khadh alaihim mithaqul kitab, alkawarin nan da yake cikin littafi da suka yi da Allah, to wannan da suka karanta da ya zo kuma sai suka kafirce masa. Wannan shine ma'anan wato naqdu ahdillahi min ba'di mithaqihi, warware alkawarin Allah bayan an warware. Wasu kuma suka ce ya hada da su ahlul kitab da kafirai har da musulmi. Duk wanda ya yi alkawari, ka ce ka musulunta, to a cikin musulunci kuma shine ka yi wa Allah biyayya, wato biyayya mutlaka, ba za ka gabatar da shi, ba za ka gabatar da wani ba akan umarninsa. La tuqaddimu bayna yaday Allah. Biyayya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ati'u Allah wa ati'ur rasul, la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi. To duk mutumin da ya zo ya saba wa wannan, naqada ahdallahi min ba'di mithaqihi, ya warware alkawarin Allah bayan ya ɗauka. An fahimta ko? To duk abin da ka san alkawari ne na Allah, da ka ce la ilaha illallah, ai alkawari ne tsakaninka da Allah, kuma ka zo ka haɗa Allah da wani a cikin bauta. Da ka ce Muhammadu Rasulullah, ka san alkawari ne tsakaninka da Allah, kuma ka zo daga baya ka warware wannan alkawarin, ka gabatar da wani akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga sunnar manzan Allah a karanta maka a ce gashi manzan Allah haka ya ce ko haka yayi, kai kuma kai wani abu daban, ko ka ce wani abu daban, ko ka karɓo ta shari'ar ba tasa ba. Wannan warware alkawarin Allah ne bayan ka karɓa. An fahimta ko? Allah ya ɗauki alkawari da mu, kuma mun ɗauki alkawari da shi cewa za mu yi irin alkawarin da ya ba wa sama ta ce ba za ta iya ba, ya ba wa ƙasa ta ce ba za ta iya ba, ya ba wa duwatsu sun ce ba za su iya ba, amma ɗan adam sai ce shi zai iya. To wannan alkawarin warware shi yana daga cikin naqdu ahdillahi min ba'di mithaqihi. An fahimci wannan ko? Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, kuma suke tsinka abin da Allah ya ce a hada. Wancan alkawarin Allah ya hada sai suka warware, wannan kuma yana warware, ai wannan kuma yana haɗe, sai Allah ya ce kar a tsinka, su kuma suka tsinka. Ko ya ba su shi a baki sai ce ku je ku jona da can, sai suka ƙi jona, suka yanke tsakani. Shine yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Duk abin da ka san Allah ya yi umarnin a haɗa, babban abin da Allah ya umarni a haɗa da yake dace da wannan aya shine sada zumunci. Sada zumunci tsakanin ƴan uwa da dangi, babba ya yi wa ƙarami jin ƙai, ƙarami ya wa babba biyayya da ladabi, wanda suke daidai su girmama juna, su ji ƙan juna. Mace ta yi biyayya wa mijinta, namiji ya kyautata wa matarsa ya mata adalci, mahaifi ya kyautata wa 'ya'yansa ya adalci a tsakaninsu, ya kula da tarbiyarsu.
'Ya'ya su yi wa iyayensu biyayya. An fahimta ko? Dangi su kyautata wa junansu. Wannan shine alkawari da Allah ya kulla tsakanin mutane, wanda idan aka saba shi to an saba wannan alkawarin. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. In an yi haka barna ne a bayan ƙasa. Shi yasa Allah ma a nan ayar ya ce wato yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard. Dole sai ka hada. In kai haka to zaka zama barnaci a bayan ƙasa. Barna kuma a bayan ƙasa duk yana cikin abin da mutum zai zama taɓaɓɓe. Shi yasa ya ce ula'ika humul khasirun. Don haka duk abin da Allah ya ce a hada, a hada. Abin da Allah ya kulla kar ka warware. Kun kulla alkawari da Allah, kar ka warware. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya baka igiyar sada zumunci, kar ka tsinka. Duk wanda kika aura, igiya ce ta alkawari tsakaninki da mijin, karki tsinka wannan igiyar. Duk wanda ta ce mijinta ya sake ta ba tare da dalili ba, yana daga cikin yanke igiyar da Allah ya haɗa. Kowa ya sani da aka zo yin aure sai da aka faɗi sunan Allah a lokacin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk macen da ta ce wa mijinta ya sake ta min gairi ma ba'sin, ba tare da wani dalili ba, ba wani laifi yayi ba, ba sabo yayi ba, ba tauye haƙƙinta yayi ba, haka kawai yana iya ƙoƙarinsa ta ce ita ba za ta zauna da shi ba, ta rabu da shi, ta yanke wannan igiya da Allah ya kulla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun alaiha ra'ihatul janna, kamshin aljanna ma haramun ne ta ji. Saboda abin da Allah ya kulla ne, me yasa zaki warware abin da kafin a kulla shi mutum nawa ne suka taru a wurin? Duk wani mutumin da yake da daraja a wurinki sai da ya zo wurin. Mahaifinki, mahaifiyarki, iyayenki, yan uwanki, ba wanda bai wahala ba da aka zo aurenki. Rana ɗaya ke kaɗai ki ce zaki yanke? To shine wannan ma'anar yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Haka kuma mutum shi ma da ya zo ya ɗauki mace da sunan Allah, aka bashi da sunan Allah, ya zo mata daɗin baki ta aure shi saboda Allah, ta san zai zauna da ita bisa kiyaye dokokin Allah. Aka zo ɗaurin auren aka ce a faɗi sunan Allah, innal hamdalillah, ayi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ayi addu'o'i, sannan a ce mun aurar maka saboda Allah akan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan sunan da aka faɗan baka ga girman sa baka zo ka wulaƙanta matar. Yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Abinda Allah ya umarni a haɗa ne kake yankewa. Ina fata an fahimta. Don haka da miji mai wulaƙanta mace ya yanke abin da Allah ya ce a haɗa, da mace mai wulaƙanta mijinta, duk wannan ta yanke abin da Allah ya ce a haɗa. An fahimta? To ballantana kuma sauran masu haƙƙi tsakanin iyaye da 'ya'ya, tsakanin makota da makota, tsakanin abokai da abokai, kowa ya riƙe amanar da take tsakaninka da wani wajen alaƙa. Allah ya ce a kyautata alaƙa tsakaninka da wani, a kyautata alƙawari tsakaninka da wani, alkawari na cinikayya. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ka cika in kai alkawari, kar ka ha'inci mutum, kar ka yaudare shi, ka zama samhan idza ishtara, samhan idza ba. Idan ka zo sayarwa kai gaskiya, idan ka zo saye kai gaskiya. Idan ka yanke wannan alaka da Allah ya ce ayi mai kyau, ka zama yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Ana fahimta? Idan zaka so mutum a matsayinsa na shugaba, ka so shi saboda Allah. Ka kulla alaka tsakaninka da shugaba, annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka kulla saboda Allah. Sai ka kulla kana son wani saboda kuɗi ne da zai baka, ko saboda za ku haɗa baki a yi cuwa-cuwa, ko saboda in an kafa gwamnati za a yi wata tsiya wadda kai kana ciki, kuma ka kulla wannan, shi ma kana yanke abin da Allah ya ce a haɗa ne. Saboda daidai lokacin da kake kullawa da shi kana warware na wani kuma wanda irinsa Allah ya ce a haɗa. Sannan kai kuma ka haɗa tsakaninka da talakawa ba saboda Allah ba, ka san ba da gaske za ka yi ba, ko kuma ka yi niyyar za ka yi da gasken, da ka je ka ji daɗi ka gane abun ashe babbar gona ce, za ka ɗiba, ka ɗiba iya ɗibawarka, musamman ma gonar Najeriya. Aka ce inda gonar wata ƙasa ce da tuntunin ta gurgunce babu ita, amma gonar Najeriya babbar gona ce. An daɗe ana roro amma bata ƙare ba. To mutum ya ga tun 1960 ake yasa bai ƙare ba, haka shi ma a yanzu shekara 4, shekara 8 ɗinsa zai yasa ya tafi kuma ba abin da zai faru. Yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, ya yanke abin da Allah ya ce a ɗaura. Duk wannan abin da ka zo ka zauna a kai ɗin nan na mutum miliyan 200 ne ya yi sama, kai kuma kai kaɗanka da kai da iyayenka da ba ku wuce 200 ba, Bar mutum miliyan 199 da kaza da kaza dukkansu wannan a cikin wannan abun an ce ku raba tare, sai ka ɗiba, ka ɗiba, ka ɗiba. Wannan shine yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Allah ce ka ɗauki wannan, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, ka ɗauka ka miƙa, sai ka ɗauka ka riƙe. Ka sadar da abin da Allah ce ka sadar? Abin da ya kai ka wurin shine ka ɗauka ka kai, sai ka ɗauka sai ka riƙe. Abin da za a rubuta, duk wanda ya hau kan gwamnati za ka samu in dai har babba ne, to gwamnatin ta ɗauke masa komi. Wanda ya kamata a ce in dai akwai kishin addini da kishin ƙasa a zuciyar mutum, shi ya kamata ya ba wa ƙasarsa in zai mata hidima. Saboda dama ka samu da za ka yi wa ƙasar ka hidima, wallahi kowa yana so ya samu wannan damar. Amma da ka je sai gwamnatin ta ce za ka mata hidima kuma za ta biya ka. A cikin biyanka da za ta yi, ka fi ƙarfin abincinka, ka fi ƙarfin tufafi, ka fi ƙarfin maganin asibiti, ka fi ƙarfin abun hawa, ka fi ƙarfin gidan zama. Duk wanda ya je sama a gwamnati, duk wannan abun an ɗauke masa. Shi bai yi tunanin sauran mutanen da su ma suna son zo su yi wa gwamnatin hidima, shi ya samu wannan duka, amma wannan abun wai bai ishe shi ba, sai ya ɗibi nasu shi ma ya ci. Akwai privilege inda ya wuce a ce duk abubuwanka na yau da kullum an ɗauke maka. Kana yin ciwo ko wani cikin iyalanka yi ciwo, daga kuɗin gwamnati za a ɗauka a je a yi. Wannan duk bai ishe ka ba? Wannan fa kawai sai an yi amsa wallahi a gaban Allah. Duk abin da kake ci wanda wasu ba su ci ba, Allah sai ya tambaye ka ta yaya aka yi ka ci ka bar su. Sai ka kawo cewa ya halatta ne, akwai a kaza, akwai a wane ne, sai ka wannan kansa bayanin fa ba ƙaramin aiki ba ne. To ballantana ka ɗebi wanda shi ba a rubuta ba, saboda an kai ka ne ka isar, kai kuma sai baka isar ba. Akwai ranar da za ka yi shekara 8, ka yi shekara 4, ka yi shekara nawa kana ci, ana yi tare da kai. Wallahi akwai ranar da za ka yi nadama, ka yi fatar da Allah ya yi ka cikin talaucin da baka taɓa samun ko kwabo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama za ka ga mutanen da a nan su ne masu wadaƙa suke da shi ɗin nan, wallahi za ka ga su ne abin tausayi. Waɗanda kuma a nan duniya suke wahala, an bayar a ba su ba a ba su ba, to su kuma a can wannan abun da ba a ba su ba sai su yi murna su ce ashe a nan rabon yake. Nan ne zaka ga ana yin wasoso da sallah da azumi da zakka da hajji. Kowace shekara sai ka je hajji. Inda ana hajji sau 10 wallahi a shekara sai ka je sau 10. Kowane wata da sai ka je hajji. Ka yi umra baka san adadin su ba, ashe duk kana yi wa talaka ne. Ka yi azumi na nafila, ka yi na farilla, ashe duk kana yi wa talaka ne. Saboda ka yi mene? Yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Allah ce a haɗa, kai ka yanke. Ka je kai alkawari, an yadda da kai, ana ganin ka, in an ganka ana gani kamar da gaske ne, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Kana faɗa wa mutane abin da ba haka ba ne, kana aikata abin da ba haka ba ne. Wannan duka yana cikin wallahi alkawarin Allah. To ballantana ma a irin gwamnatocinmu da sai ka rantse da Allah cewa daidai za ka yi. Sai ka rantse fa idan kai musulmi ne, sai ka rataye alkur'ani cewa za ka yi gaskiya. Yanzu ko don tsoron wannan alkur'anin mutum ba zai rage wata tsiyar ba? Ko doka bata ce ba, ko ba wanda zai kama ka ba komi, wallahi in ka tuna in qur'ani yana da daraja a wurinka da ka rataya shi, ko baka rantse ba, kana shiru kawai kai haka ana ganin ka da qur'ani, wallahi ya kamata ka daraja alqur'ani, ka rage wata tsiyar. Amma wata tsiya ce yanzu ake yi a ƙasar nan wanda su musulmi da suka rataye qur'ani ba da su ake yi ba? Akwai wani wuri da in an zo kasawa, da in za a ƙara 0 0 0 0, wannan rabonmu ne, da in an zo ba da lada ko in an zo ba da kwangila za a ce ka ware iyanawa. Akwai inda in an zo yi yan ƙur'ani za su ce a'a, mun rantse da ƙur'ani, banda mu kuku yi. Su wane ne ma akan gaba? Wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, suna yanke abin da Allah ya umurni a sadar. Allah ce ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne taɓaɓɓu. A nan duniya sun ci, amma wallahi ba su ji daɗin cin ba. Shi yasa Allah idan ya tashi maka azaba da abun da ya hana ka, sai maka azaba da abun. A baka kuɗin da zaka ci mai da zaƙi, amma sai likita ya ce kar ka ci, in ka ci zaka mutu. Kuma wallahi haka zaka haƙura. Ko a baka kuma ka yadda ka cin, amma in ka ci kai baka jin daɗin. Abin da kake da kuɗin da zaka iya saya ka ci ka more, kai in ka cin kai baka jin daɗin. Abin da duk zaka karya da shi a matsayinka na mawadaci, Wanda kai kana gani simple ne, ka ba talaka ka gaya zai ji. Tsokan nama ɗaya a wurin talaka in ya ci, sai kaga fuskarsa ta canza. Kai kuma nama ba komai ba ne a wurinka. To Allah yana maka azaba da nama kenan ai. Daɗin baya maka daɗi, shi kuma in ya ci yana jin daɗi. Haka haka har a zo a ce maka daina ci. Allah ya kyauta. To haka kuma za ka zo ka yi, ka gina jikin, ka yi mai, ka yi kyau, man ya cika, ya yi waye, duk kana ta hura wa wuta ne. Gara ma jikin talaka ya shiga wuta ba mai a jiki akan jikinka. Wannan shine sakamakon Allah da ya ce ulaika humul khasirun. A nan duniya baka mori abin yadda kake so ba, kuma kai ta tarawa wa wasu ne, sunan su ƴaƴanka. A ina kuka haɗu da su? A nan duniya kuka haɗu. Ka tara wa wasu, matar da kuka haɗu da ita ina, da ƴaƴan da aka haifa a wuri kaza, duk kana ta tara dukiyar, ka mutu ka bar musu. Wannan ba shine asara ba? Kai ka tafi lahira kuma in aka zo tambaya ba za a kira su ba, kai za a kira. Ya ka samu, ta ina ka samu, kuma ina ka kashe. Wannan shi yasa Allah ce ulaika humul khasirun. Sai ka je kuma ka yi asara, sai ka je duk wannan abin da ka cin kuma Allah ce a yi canjin su, ka yi bayani ina ka samu, ya ka kashe. Daga baya a zo a ce maka ka je wuta. Mutane su zo su yi layi, duk wanda ka cuce shi daga ciki ana ɗaukar ibadarka ana basu, ana ɗaukar ibadarka ana basu. Akwai da yawa daga cikin mutanen kirki wallahi wanda zaka sha mamakin su a ranar kiyama. Wallahi saboda wannan abin da ayar ta ce zai sa a ranar kiyama ka sha mamakin wane, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga hajji, ga ƙoƙari, amma cin haƙƙin waɗansu ya sa kana ji kana gani ana kama shi yana ihu za a kai shi wutar jahannama. Kuma wallahi ya fi ka sallah kai talaka, ya fi ka azumi, ya fi ka umra, ya fi ka komi, amma wannan haƙurin da bai yi ba akan ya sadar da abin da Allah ya ce a baka, sai a ɗauki duk wannan aikin da yake sai a raba muku, ku kuma ɗauki tsiyarku da kuke yi sai a bashi. Saboda yaqtuduna ma ay yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal wa yufsiduna fil ard, suna barna a bayan ƙasa. Duk abin da Allah ya ce ba nasu ba ne za su ci, wannan shine barna. Duk abin da Allah ya ce nasu ne bai ishe su ba, wannan shine barna. Ula'ika humul khasirun. Allah ya ce waɗannan su ne taɓaɓɓu. Me Allah ya ce a gaba?
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Na'am.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah ya ce kaifa takfuruna billah, ta yaya kuke kafircewa da Allah, wa kuntum amwatan fa ahyakum, alhali da kun kasance matattu ne sai Allah ya rayar da ku. Thumma yumitukum, sannan bayan ya rayar da ku shi zai sake kashe ku. Thumma yuhyikum, sannan bayan ya kashe ku shi zai sake raya ku. Thumma ilaihi turja'un, sannan bayan ya rayar da ku kuma za ku koma zuwa gare shi. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine wannan da ya halitta muku duk abin da yake bayan ƙasa gaba ɗaya domin ku. Thumma stawa ila sama, bayan ya gama halittar ƙasa sai kuma ya nufaci sama. Fasawahunna sab'a samawat, sai ya halicce ta, ya daidaita ta, ya sa ta ta zama sama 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 har guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Wannan ubangijin naku duk da yawan abin da ya halitta, amma ba su yi masa yawa da ba zai iya gane lissafin su ya san kowa da kowanne a ina yake kuma me yake yi ba. Allah shine mai sani akan dukkan komi. Allah yana tambaya bayan ya ce waɗansu suna kafircewa misalansa, ya ce waɗansu suna karya alkawarinsa, ya ce waɗansu idan ya ce a yi abu kaza ba za su yi ba, ba za su haɗa ba. Ya ba su, ya sa su, ya ce ku kai, ba su kai ba, ku haɗa, ba su haɗa ba, ku sadar, ba su sadar ba. Sai Allah ce me yasa kuke wa Allah kafirci?
Wa kuntum amwatan, wai ku kun manta ya farkon ku yake ne? Da fa ku babu ne. An gane ko? Wa kuntum amwatan, ai wa kuntum fi adam, da kun kasance babu. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Dan adam an taba yin lokacin da ba a taba ambatonsa ba, a ma san shi waye ba, balle a masa suna. Yanzu waɗanda ba a haife su ba, mun san su? Mun san sunayensu? Yanzu yaron da kake da shi kafin ka haife shi, ka san shi ne? Ka san za ka haifa? Ba ka sani ba. To shine wa kuntum amwatan, kuna matsayin matattu. Kamar yadda mutum ya mutu an manta shi, to gara gara shi ma akan wanda ba a riga an yi shi ba. Wasu suka ce amwatan bi ma'ana kuntum fi aslabi aba'ikum, lokacin da kuke cikin tsatson mahaifanku da lokacin da kuke matsayin digon maniyi, ai a mace kake, maniyi ai matacce ne, daga baya ne zai zama abu mai rai. Ko kuma wa kuntum ma'dumin, da kun kasance kuna cikin adam tun ma kafin a zo kan wannan. Idan shekarunka 50, to shekara 70 da suka wuce ina kake? Idan yanzu shekaranka 30, to shekara 35 kuma kana ina? Kun fahimci wannan ko? Shine ma'anan amwatan, da kuna matattu. Ko kuma an fara halittar ka, ka shiga cikin cikin mahaifiyarka tun kafin a sa rai, ga kanan a ciki amma baka da rai, shine amwatan. Fa ahyakum, sai Allah ya sa aka busa muku rai, sai kuka zama masu rai. Bayan kun zama masu rai, fa thumma yumitukum, daga baya zai kashe. Shine ma'anan thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Duk yanda aka yi sai ka mutu. Thumma yuhyikum, bayan kun mutum kuma fa zai sake tada ku. Shine thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, ranar kiyama za a tada ku, sai ku tashi masu rai. Thumma ilaihi turja'un, bayan an tada ku za ku koma zuwa gare shi. To me yasa za ku kafirce wa wanda da ba kwana ya kawo ku? Kuna nan din kuma zai sake mai da ku babu, in ba ku nan kuma zai sake dawo da ku, kuma za ku koma wurinsa. Yanzu wannan abun wasa ne? Ai Ubangiji ba abun wasa ba ne a wurin dan adam. An fahimta ko? To shine Allah madaukakin sarki ya ce thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un, sannan kuma shi zai sake rayar da ku, sannan sai ku sake koma zuwa gare shi. Wannan ayar waɗansu malamai suka ce akwai iskali, kamar a Ibnu Juzai ya ce yaya Allah zai musu misali, ya ce takfuruna, sun yi kafirci, kuma sai ya ce thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Ai su ba su yi imani da ranar tashin kiyama ba, ba su yi imani da cewa idan an mutu za a dawo ba. Me yasa Allah zai musu misali da abin da su ba su yarda da shi ba? An fahimta? Sai ce amsar wannan iskali shine kana yi wa mutum misali akan abin da tabbas sai an yi, sawa'un shi ya yarda ko bai yarda ba, ko da ba su yarda ba. Sannan kuma yadda kuka ga an yi hakan, ai kuna gani ana yi wa ciyayi da ganyaye, su mutu su rayu, su mutu su rayu, su mutu su rayu. To in aka yi wa ganye, kai me yasa ba za a maka ba? Da ganye da kai wanne yafi muhimmanci? A da kai da ganye da kake ci, wanne yafi muhimmanci? To aka yi wa ganye ma, balle kai da kake da muhimmanci. To shine ya ce tunda kuka ga yana yi haka, to kuma haka zai muku. Thumma ilaihi turja'un, sai kun sake komawa zuwa gare shi. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama. Allah shine wanda ya halitta muku duk abin da yake bayan ƙasa, duk abin da yake bayan ƙasa namu ne mu ƴan adam. Wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, duk abin da yake bayan ƙasa namu ne. Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la, ku ci arzikin Ubangijinku. Allah ya sakan mana duk abin da yake bayan ƙasar nan namu ne. Shi yasa malamai suka ce duk abin da ka gani ka je ka ɗiba a duniya naka ne, ko me ka gani naka ne. An fahimta? Ko me ka gani. Amma yanda zaka iya ka samu ya zama naka shine ka samu ta hanya guda huɗu. Ko ka je ka yi aiki wanda zai iya sa ka samu, ko ka jira wani ya mutu ka gada, ko kai ta addu'a wani ya kama ka kyauta. An fahimta? Ko kuma ka rufe idonka, in kai dan sa'a ne ka yi tsuntuwa. Wannan su ne hanyoyin da ake samun na halal. Amma in banda abin da aka hana, to duk abin da ka gani ka ɗiba kawai, banda abu biyu su ne kaɗai kar ka taɓa. Abu na farko, kar ka taɓa abin da Allah ya haramta.
Duk abin da Allah ya haramta ka guje shi, kar ka taba abincin haram, kar ka taba mushe, kar ka taba alhanzir, kar ka taba inna ma harrama alaikum almaitata waddama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah. In banda wannan komai ka gani ka taba. Sai abu na biyu shine kayan wani. Sauran duk abin da ba na kowa ba ka ɗiba, abin ka naka ne. Shine khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Bayan Allah ya gama halitta muku abin da ke ƙasa, sun mastawa ila sama, sai Allah ya nufaci sama. Istawa bi ma'ana kasada wa aqbala, sai Allah ya nufi sama. Ba yana nufin daidaito irin na kan al'arshi ba, daidaito sa akan a duka dai ma'anansa irtafa ne. Irtafa ila sama, ya koma zuwa sama, ya nufaci sama, sai ya halicce ta a haka. An fahimta ko? Sai da Allah ya fara halittar ƙasa kafin ya yi sama. Shine ma'anan summa. Wannan summa ɗin littarahi ne. Ƙasa ne aka fara halitta, daga baya sai aka yi sama. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce qula innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lisa'ilin thumma stawa ila samai wa hiya dukhan. Da wannan sama din da kake ganin ta gaba ɗaya hayaki ne. Da Allah ya halicci ruwa ne a ƙasa. Wannan ruwan wa kana arshuhu alal ma, sai ruwan yayi tururi yayi tururi, sai hayakin ya tashi sama. Wannan hayakin shine Allah ya takura shi, ya haɗe shi, wa hiya dukhan, sai ya mai da shi sama. An fahimta? To ƙasa kuma Allah maɗaukin sarki ya halicce ta, sai ya haɗa ta ita da sama, duk suna haɗe da. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma, sai Allah ya raba su. Da ya raba su kuma sai yayyanka sama. Sai Allah ya ce wato sab'a samawatin tibaqa, sai suka zama sama, fasawahunna sab'a samawat. Ita kuma ƙasa ita ma sai tsatsaga ta, sai suka zama guda bakwai. Khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahun. Haka Allah yayi, shine ma'anan fasawahunna sab'a samawat, sai Allah ya sanya suka zama sammai har guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Duk da haka, duk da yawan wannan abubuwa da Allah ya halitta ya cika a tsakaninsu, amma Allah yana sane da komi. A cikin kowace sama da kake ganin nan, a cike take dam da mala'iku. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda nauyin mala'iku a sama har ya zama aqati sama, har sama tana kuka tana ƙara saboda nauyi ya mata yawa. Ya ce wa huqqa laha an ta'itta, ba ta yi laifi ba in ta yi ihu, in tana kukan ƙara saboda nauyinta. Ya ce ba inda za ka iya sa ɗan yatsa huɗu haka wurin ya zama vacant ne, ba wuri, ba kowa a wurin. Ya ce ko ina, ko daidai da iya nan akwai mala'ika, ko yana ruku'u ko yana sujada. Haka har zuwa sama bakwai a cike ke ana ta harkoki. Mu kuma a nan mutane ga mu nan. Wa batha fiha min kulli dabba, amma a nan muke wa Allah taurin kai. Shi yasa Allah ya ce huwa bi kulli shay'in alim. Duk wannan a haka Allah ba abin da bai sani ba, la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Jama'a, mu bi Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu yi abin da Allah ya ce don mu zauna lafiya. Allah yana sane da komi, yana sa ana rubuta komi, kuma wallahi za a yi lissafin komi daki daki, ba za a bar komi ba. Ahsahullah, Allah ya sa an taskace an rubuce wa nasu ko da mutum ya manta. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.